Su 'yan Tijjaniyar da Kadiriyar da waye duk suna ba da dues ɗinsu wa Muslim Student Society of Nigeria, suna ba da contribution ɗinsu na tafiyar da harkokin addini, kuma da kuɗinsu ake gyaran wannan masallaci babba ɗin har yanzu. Kuma na tabbatar maka inda a ce ita majalisar shura ta ba su izini suna yin wazifar su, ga lokaci ku zo ku yi ku tashi, duk wannan maganar da bata taso ba. Majalisar shura da ita aka yi wannan maganar, kaman kwamiti aka yi, aka zauna aka yanke wannan hukunci a baya. So su ya kamata su gaya wa limamansu cewan gashi. Jami'ar majalisar gudanarwa ba ta da wani direct line of communication, ka gane, tsakaninta da limamai, saboda ba employees din university ba ne. Ita majalisar shura ita jami'a ta sani a matsayin shugabannin al'umma na addinin musulunci na jami'a, su kuma suna da chairman ɗinsu, Dr. MS Adamu, kuma shi da shi aka yi wannan abinan komai da komai. Suna na Zailani Baffa, kuma ni ne darakta na yada labarai da kuma hulɗa da jama'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. To abin da ya fara faruwa shine, ka san a cikin tsarin ibada akwai kowa wanda ya ɗauka cewa akwai wasu abubuwa da ya zama musu kullum dole ne a cikin ibadarsu. Kuma 'yan Tijjaniya suka ga cewa wazifa tana daga cikin abubuwan da su suka ɗauka kullum aikin ibada ne a tattare da su. So saboda haka ya suka tuntuɓi majalisar shura, wato ta ita Muslim Umma ɗin na ATBU, wato akan su ba su izini a shi masallacin Gobe su dinga yin wazifar su lokacin wazifa ɗin. To majalisar shura suka ce ba za a ba su ba. To da suka ce ba za a ba su ba, su kuma sai suka rubuto a rubuce cewa suna buƙatar hakan ɗin. To kaga kuma tunda ya zamo hidimar rubutu kuma ɓangare ne na cikan addininsu da sauransu, dole jami'a ta shaurare su. So saboda haka sai jami'a ta wato gayyato da su ƙungiyar 'yan Tijjaniya ɗin da shugabansu, da ita majalisar shura na Muslim Umma, da shugabannin tsaro na jami'a gabaki ɗaya, aka haɗa su guri ɗaya, aka zauna ƙarƙashin rijistra suka yi mitin, aka ce a duba wannan matsala. To da aka duba, to shine majalisar gudanarwa ta jami'a ta ce, to da Allah me zai hana ko majalisar shura ku ba su wani lokaci wanda za su dinga shigowa shi babban masallaci suna yin wannan wazifa ɗin nasu in lokacin ya taso. To suka ce ba zai yiwu ba. To saboda haka su kuma sai suka buƙaci to a nema musu gurin da za su dinga yin, in sun yi sallah za su na wazifar su. To tun da dama ana ƙananan masallatai hakan na kamsu salawati, sai jami'a ta ga ba laifi ba ne a ba su guri in har za su iya gina masallaci su yi su dinga yin wazifar su a ciki. Wannan bai zamanto cewa an ba su sallar Juma'a ba. So saboda haka kamsu salawatin su da sauran irin tsarin yadda suke tafiyar da ɗariƙar addinin su, kaga za su dinga yi a wannan ranar Juma'a, kuma za a ci gaba da dunkulewa kamar yadda aka saba ana yin sallah a masallaci babba guda ɗaya. In wasu mutane suka fara sallah ba ma matsala, da yawan su ba wanda ma aka yi rubutu ɗin. Su dai wannan specifically ne saboda shi wannan ɗin ya zama matsala, don sun so ba wai sun nemi na farko a ba su guri ne fa su yi masallaci ba, ba kuma sun nemi cewa za su ware su je su yi masallacin su ba ne. Abin da suka nema shine existing masallacin a bar su suna sallah a wurin, ayin suna yin wazifar tasu a wurin. Ka gane? To sai kuma su kuma majalisar shura in their own wisdom suka ce a su ba za a yi ba, ba za a kawo duk wani abin ɗariƙanci cikin masallaci ba. A majalisar gudanarwa ta jami'a ba ita ta ɗauki limamai ba, ba ta kuma da hurumin ɗaukan limamai ko musu discipline ko kuma koransu. Majalisar shura ta musuluncin umma na jami'a su suka ɗauke su aiki, su suka ba su limanci. Kuma ita jami'a tana dealing da majalisar shura ne. Kuma majalisar shura da ita aka yi wannan maganar, kaman kwamiti aka yi, aka zauna aka yanke wannan hukunci a baya. So su ya kamata su gaya wa limamansu cewan gashi. Jami'ar majalisar gudanarwa ba ta da wani direct line of communication, ka gane, tsakaninta da limamai, saboda ba employees ɗin university ba ne. Komai yana da tsari. Ita majalisar shura ita jami'a ta sani a matsayin shugabannin al'umma na addinin musulunci na jami'a, su kuma suna da chairman ɗinsu, Dr. MS Adamu, kuma shi da shi aka yi wannan abinan komai da komai, ka gane? Kuma yau ko ba ajiye aiki ba ko kora ne a sauke liman.
Vice Chancellor da majalisar gudanarwansu ba su da ikon kawai su ce sun sauke liman, ba hurumin su ba ne. Kuma ko discipline ne, sai dai su yi magana ma majalisar shura. To kaga kamata a ce tsakaninsu da majalisar shura suka je suka fahimci juna, ko kuma amma kwata-kwata limamai su directly su accusing din management cewa ba su gaya musu ba, to ba hurumin su ba ne gaskiya. Dokar constitution na Najeriya ba kowa right ya yi addininsa yadda yake so, in dai ba na tayar da hankali ko kuma cutar da ƙasa ba ne. So saboda haka duk abin da za mu yi mu ga an kawo zaman lafiya a cikin jami'a, kuma kowa an ba shi hurumi ya zauna a iya matsayinsa, matuƙar ba tayar da hankalin mutane zai koya cutar da su ba. Babu dalilin da za a ce constitution ya baka izini kuma a hana ka. Idan su 'yan ɗariƙa sun yi nasu saboda su zauna su yi wazifa, ni ban ɗauke shi a matsayin rarraba kai ba. Matuƙar ran Juma'a duk tare za mu yi sallar Juma'a, kuma in wani abu ya taso na Musulunci duk tare za mu yi. Har yanzu ba su ce sun fice daga cikin MSSN ba fa. Har yanzu suna ba da su 'yan Tijjaniyar da Kadiriyar da waye duk suna ba da dues ɗinsu wa Muslim Student Society of Nigeria, suna ba da contribution ɗinsa na tafiyar da harkokin addini, kuma da kuɗinsu ake gyaran wannan masallaci babba ɗin har yanzu, da kuma duk wani abu da zai taso na harkar Musulunci tare da su ake. So ni ban ga maganar rarrabuwar kai ba, in dai matuƙar zai tsaya ne a yanda mutum a huruminsa kawai na addininsa ne zai yi. Kuma na tabbatar maka inda a ce ita majalisar shura ta ba su izini suna yin wazifar su, ga lokaci ku zo ku yi ku tashi, duk wannan maganar da bata taso ba.